Na tun farin farko, na wani diddigi duka na hako, masdari da tushe na isko, masalsalar tushen asali.
Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya yaba da gudunmuwar da marubuta ke bayarwa wajen bunƙasar harkokin al'ada a cikin al'umma. Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wani littafi a taron shekara-shekara da ƙungiyar marubuta na arewacin ƙasar nan ta shirya. Taron shekara-shekara da ƙungiyar marubuta ta arewacin Najeriya ta shirya ya samu halartar masu rubutun littattafan adabin gargajiya da sauran harsuna daga sassa daban-daban na yankin Arewa. Taken taron na wannan shekara shine yadda adabin gargajiya da na sauran yaruka zai ba da gudunmuwa wajen magance matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Aminu Bello Masari, wanda kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaru, al'adu da harkokin cikin gida Honorable Abdulkarim Yahaya Sirika ya wakilta, ya bayyana jin daɗinsa bisa jajircewar da marubuta suka yi wajen samar da littattafan nazari da bincike ga ɗaliban makarantu. Honorable Abdulkarim Sirika ya ƙara da cewa
Education at all levels in the state.
Ilimi shine abu na farko da gwamnatin jihar Katsina ta fi ba muhimmanci.
And physical development of schools, which government is also working closely with collaboration with
Gwamnati za ta ci gaba da haɗa hannu da marubuta don ci gaban ilimi domin cimma burin da aka sanya a gaba. Marubuta na da rawar da za su taka wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma, ya kuma ba da tabbacin goyon bayan gwamnati don samun nasara.
Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban taron Profesa Idris Amale ya yaba wa marubuta, musamman masu yi akan adabi da sauran harsuna, akan gudunmuwar da suke bayarwa wajen ganin an yi riko da al'adu a cikin al'umma. Profesa Idris Amale ya yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su duba yiwuwar koyar da wasu darussa da harshen Hausa ga ɗalibai domin ci gaba.
It documents the cry of people in the North.
Wallafa littafin wajen wayar da kan jama'a a kan muhimmancin abubuwan da suka shafi al'adun gargajiya.
Tears of desert war.
Ya kuma yi kira da a ƙara ƙarfafa ma gwiwar marubuta wajen samun haɗin kai a tsakanin 'yan Najeriya.
Failure of the military here. So we don't
A nasa jawabin, shugaban marubuta na Arewacin Najeriya Dr. Bashir Abu Sabe ya ce taron an yi shi ne domin ƙara ƙarfafa gwiwar marubuta da kuma nuna jin daɗin gudunmuwar da suke bayarwa wajen tabbatar da riƙo da al'adun Hausa Fulani a cikin al'umma. Dr. Bashir Abu Sabe ya ƙara da cewa
Katsina had played host to the likes of late Abubakar
Wannan jiha tana alfahari da fitattun marubuta da suka bayar da gudunmawarsu ta hanyar rubuce-rubuce don ci gaban ilimi ga al'umma baki ɗaya.
It was due to the tranquil home Katsina provided to Abubakar Imam while he
Ya yaba ma Gwamna Aminu Bello Masari da sauran masu ruwa da tsaki bisa goyon baya da haɗin kai da suke baiwa ƙungiyar, tare da yin kira da ɗorewar hakan.
Distinguished guests.
Sauran waɗanda suka yi jawabi a wajen taron sun haɗa da tsohon shugaban ƙungiyar marubuta ta ANA Alhaji Kabir Sani da kuma fitaccen mawaƙin nan Aminu Ladan Abubakar Alan Waƙa. A yayin taron, Farfesa Sale Abdu daga Jami'ar Tarayya ta Gombe ya gabatar da ƙasida akan yaɗa adabin gargajiya wajen magance matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Haka zalika, an bayar da lambar yabo ga Gwamna Aminu Bello Masari da sauran wasu marubuta waɗanda suka ba da gudunmuwa ga al'umma wajen tabbatar da ci gaban ƙungiyar. Taron ya samu halartar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya Honorable Salisu Hamza Rimaye, tsofaffin malamai daga makarantu mabambanta, marubuta, matasa maza da mata da dai sauransu. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.